Tsarabar azumi rana ta 17. Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, ‘yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. Kar ku manta, kamar yadda muka saba kullum, abin da Allah ya sawwaƙe mana daga cikin ilimin da muke da shi na taimakon ‘yan uwa musulmi mata da maza, muna ba da abin da ya sawwaƙa. Wato yau za mu yi tsokaci ne, ko kuma in ce za mu yi bayani ne akan mata masu irin yaye, waɗanda za su yi yaye, masu ɗan buƙatar gyara nono haka. To, so da yawa wasu mata idan za su yi yaye, nononsu sai ya lalace, ko bayan sun haihu ya lalace, ko kuma ya zamana dai lokuta-lokuta nonon suna lalacewa. To, akwai hanyoyi da za mu iya ba da gudunmawa wurin taimakawa mata ta hanyar da za su iya gyara ƙirjinsu sakamakon irin yanda abubuwa suke na yau da kullum. To, da farko dai macen da za ta yi yaye ko wacce ta yi yaye za ta iya gyara nononta ta waɗannan hanyoyi kamar haka. Da farko, ‘yar uwa, ana buƙatar za ki samo farar shinkafa. In kika samo farar shinkafa mai kyau ake so, irin wadda bata kakkarye ba. In kika samo ta mai kyau kika tsaftace ta, za ki zo ki samo ayaban maƙabarta. Akwai wata ayaba da ake cewa ayaban maƙabarta, wata irin ‘yar lutiyar ayaba ce haka, irin mara tsayi, ‘yar gajeruwa haka. To, ita ake ce ma ayaban maƙabarta. In aka nemo ta, sannan za a zo za a nemo alkama. In aka nemo alkama, za a nemo shuwaka. Bayan an nemo shuwaka, sannan ne za a nemo waken suya. In aka nemo waken suya, za a nemo hulba, sannan za a nemo habbatus sauda. Idan aka nemo su dukansu, sannan za a nemo karas. In aka nemo karas, shi ma dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafa za a yi ƙoƙari a maida su gari. Idan aka maida su gari, bayan an tsaftace su, an tabbata sun tsaftatu, an maida su gari, sannan ne za a samo madarar shanu. Za a samo madarar shanu mai kyau. In aka samo madarar shanu mai kyau, za a haɗa ta tare da kaɗan, amma ake buƙatar zumar, za a zuba a ciki. In aka zuba zumar a ciki na madarar shanu ɗin, za a yamutsa ta sosai. In aka yamutsa ta haɗe, za a sa ta a firijin a bar ta nan. Su kuma waɗannan abubuwa ɗin da aka maida su gari, an tabbatar dai kowane kamin a maida shi gari. Amma shuwaka ɗin ana son shanyar inuwa. A cikin ɗaki za a shanya ta, ba a buƙatar a shanya ta cikin rana. Za a shanya ta ne a cikin inuwa kamar haka cikin ɗaki. Irin wuri dai wanda an tabbata rana ba za ta buge ta ba. A ciki ake so a shanya ta. Amma sauran karas ɗin da ɗanyen shinkafa da abun nan farar shinkafa da hulba da habbatus sauda da waye da karas, su kuma dukansu, shi karas ɗin ko cikin rana aka shanya shi bai da matsala. To, in aka zo za a maida su dukkaninsu waɗannan abubuwan, sai an tabbata kowane kuma za a auna measurement ɗin da ake buƙata ne a haɗa shi. Wannan ayaban maƙabarta ɗin wata ayaba ce, in an je wurin 'yan ayaba an ce musu ayaban maƙabarta, sun san ta. Da ita da karas su ne masu wahalar bushewa, ta ma fi shi wahala, ya fi ta wahalar bushewa. Ana so a yanka su ne miri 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 miri, kuma ana iya swaɓa su ma a turmi. In an swaɓa sai a ciro, sai a warwaɗa su. In dai an swaɓa su, to a shanya su a cikin inuwa, don saboda irin waɗannan magungunan gaskiya in an shanya su a inuwa sun fi yin magani yanda ake so sama da cikin rana. To amma in ba a saɓa ba, sai a shanya su a cikin rana ɗin haka nan da ana buƙatar dukkan su zama gari. Da wannan madarar shanu ɗin wacce aka sa wa zuma aka sa a firij, da su za a rinƙa sha kullum sau uku a rana. Kullum yanda ake buƙata za a sha sau uku a rana har su ƙare, a ɗan yi mai yawa haka. In Allah ya so ya yarda, da yardar Allah za ki yi mamaki yanda nonon ki zai yi. 07063343601. Babangida S Naira, likitan mata.